Sha sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan Tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi kuma masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta da za a sarrafa shi ya zama magani, ya magance maka cuta iri kaza ko rashin lafiya iri kaza ko jinya iri kaza. Yan uwa, wannan shine bincike da nazari da muke yi a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Yaya za a sarrafa ganyaye da itatuwa da furanni kamar irin wannan ganyaye da kuke kallon su a halin yanzu? Kowa zai gamu a cikin itatuwa, kowa zai gamu a cikin ganyaye, kowa zai gamu a cikin hakukuwa. To yaya ake sarrafa wannan hakin da wannan ganyen da wannan saiwa, har ma abincin da muke ci kamar tumatir, kamar alayyaho, kamar dankali, kamar kwakwa, kamar abarba, kamar gwanda, kamar ayaba? Yaya za a sarrafa su su magance mana al'amradul qasiya, ciwurwuka masu wuyan sha'ani, al'amradul muzmina, ciwurwuka masu wanda ake daɗewa ba a warke ba? Yaya za a sarrafa itatuwa warke? Wannan shine abin da muke a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, wannan cibiyar ta Dan Fodiyo, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya Ɗorayi Karama, kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni kaina ina nan ga dukkanin masu bukatan ganina. Ku zo ku ganni. A matsayinka na mara lafiya ka zo, a matsayinka na mai ziyara ka zo, a matsayinka na mai yin tambaya akan abin da muke faɗa yau da kullum, kai ma ka zo. Bawan Allah, ka zo mu taimake ka akan dukkanin abin da ke damunka. Yan uwa, har ila yau cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center muna da wani ofishin a cikin garin Kano, a can Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa. Muna nan daura da gidan Nasiru Ahali. Kamar yadda muke da wani ofishin a cikin garin Kano, a can unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai, akan titin sabuwar kasuwar Brigade, kusa da makarantar Sasif. Har ila yau a cikin garin Kano za ka same mu a can unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu, a unguwar Badawa kenan da ke cikin garin Kano. Yan uwa, duka wannan gurare kullum suna buɗe tare da ma'aikatanmu na dindindin masu ba da magani akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, ko sihiri aka yi maka ya kama ka, ko sammu ya kama ka, ko cutan farfadiya, ko mutuwar ɓarin jiki shine shan inna, ko kuma abin da ke da alaƙa da lalacewar kasuwanci, taɓarɓarewar kasuwanci, ko kuma a'a, ke budurwa ce kin kasa samun mijin aure, ko kuma ke bazawara ce samun aure ya gagare ki, ko kuma ke uwar gida ce amma ba kya samun haihuwa, ko kuma ke amarya ce ba kya samun haihuwa, ko kuma kai ne mai gidan a karan kanka ba ka iya gamsar da iyalanka, ba ka iya taɓuka komai a cikin gidanka. Gashi ko an ce min haƙƙin zauji an takafihi zaujatuhu, haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi, hatta la yanzura ila gairiha fi kharijil baiti, ta yadda ba zai ga wata matan ta birge shi a waje ba. Wa kadhalikal hal min haqqi zauja, haƙƙi ne na kowace mace an ya kafiha zawjuha, mijinta ya gamsar da ita, hatta la tanzura ila gairihi fi kharijil baiti, ta yadda ban ta ga wani mutum a waje ba zai birge ta ba, saboda mijinta ya gamsar da ita, mijinta ya wadatar da ita. To yan uwa, wannan shine aikace aikacen da muke a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Yan uwa, har ila yau idan ka je garin Kaduna, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center a nan Barakallahu da kuma Malali Low Cost. In ka je garin Jigawa, garin Dutse, akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. In ka je garin Katsina, Akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, muna nan Kofan Ƙaura akan titin Shara 5, daura da farin masallaci. In ka je garin Jalingo da ke jihar Taraba, muna nan cikin garin Jalingo, wata unguwa mai suna Layin AA Kasa, kusa da gidan Dr. Jalo Jalingo, a gidan Mustapha na Maske, wanda yake kusa da makarantar Muhammadu Tukur a garin Jalingo kenan. A garin Gusau muna nan bayan Dan Turai Primary School, daura da Gamen House, tsohon gidan abinci na Unity. A Sokoto muna nan Ƙofar Atiku, daura da gidan Malam Ali gidan Kanawa. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Yan uwa, amma ni idan kana buƙatar gani na, ni shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, sai ka zo garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, a nan za ka ganni. Kuma yan uwa, a dukkanin inda kuke za mu iya aika muku da maganinku. Bayan mun tattauna da ku sai mu ɗaure magani mu aika muku. Mutanen Nijar ba ku a baya ba. Idan kun je garin Yamai, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Saida Zahra. Yan uwa, aikinmu shine mu taimake ka matsayinka na mara lafiya, mu taimake ka matsayinka na mai darura akan cuta kowace iri, hatta cutar da ake yayatawa a duniya ana cewa ba a warkewa, wannan cutar muna ba da maganinta. Ka yan uwa, li kulli da indawa. Wannan shine abin da ma'aikin Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam.
Malam Dan Fodiyo, bukka sha sun kuyo, malam kogin iyo.
Albarkacin dai wannan wata mai alfarma, watan haihuwar ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, wato watan Rabiul Awwal, watan da kowane musulmi a daukacin faɗin duniya, Larabawa, Turawa, Hausawa, bakar fata, jar fata, farar fata, kowa farin ciki yake da albarkacin wannan wata mai alfarma, watan haihuwar manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kai hata itatuwa da bishiyoyi da hakukuwa da dabbobi da ƙwarika, kowa murna yake yi, kowa farin ciki yake da wannan wata mai alfarma, watan haihuwar ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Mu ma a nan cibiyar Dan Fodiyo mun zabtare farashin maganinmu, mun sauke farashin maganinmu. Don me? Don mu sifanta ɗabi'u na ma'aikin Allah, ɗabi'a na rahama, ɗabi'a na jinƙai, mu taimaki bayin Allah. Za ka biya kashi 50 cikin 100, wato kenan duk abin da maganin ka ya kama to rabi za ka biya. Alfarmar wannan wata na haihuwar manzon Allah alaihi salatu wasalam. Fatan mu shine mu yi haɗaka, mu yi tarayya a cikin samun lada da albarka da ke cikin wannan wata na haihuwar manzon Allah alaihi salatu wasalam.
Malam Dan Fodiyo, bukka sha sun kuyo, malam kogin
Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam shine likitan duniya baki ɗaya, kuma shine ya ce da mu inna Allah ta'ala lam yanzil da'an, Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba illa anzal shifa, face ya sauka mata da magani, lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda ko bai san shi ba to bai san shi ba. To kai dan baka san maganin ba kada ka ce babu, sai dai kurum ka ce kai baka san shi ba. Yan uwa, li kulli da'in dawa, kowace jinya akwai maganinta. Mu dai a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani akan kowace irin darura.
Malam Dan Fodiyo, bukka sha sun kuyo, malam kogin
Har ila yau akwai al-Imam al-Ghazali Hujjatul Islam yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa ko wani haki, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Dukkanin ciyayin nan da ke kewaye da mu, kowanne akwai sirrin da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Yan uwa, akwai Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, babban malami waliyin Allah, yake cewa iza rumta shurba shayi fasharifu ahadara wa na'imu bin na'ana sukar faqallila. Bawan Allah, idan kana so ka sha shayi, fasharifu ahdaran, ka sha koren shayi, shine green tea, shine shayin ataye. Amma wani imhu bin na'ana, kada shi da ganyen na'ana, sukar faqallila, sukari ya zama dan kankani. To dukkanin bincike na kiwon lafiya ya tabbatar cewa wannan haɗi na ashayul ahdar, green tea da kuma nana, yakan ba da wiƙaya da garkuwa min mu'uzzamil amradi akan cuka daban-daban. Akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa wa annal amala bi hadha ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi na dibbun nabawai, likitancin musulunci, ya ce farilla ne kuma wajibi ne, amma fa ala kulli man ta'allamahu, sai wanda yake da ilimi, ba jahili ba. Har ma ya ce iz annahu bi musabati igasatil malhuf, wannan aikin kaman ceto da agaji ne ga wanda bala'i ya same shi, wa nusratul mazlum, ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. An zalunce ka, an maka sihiri ko sammu ko kulumboto Ko hasada kuma ta kama ka, wa zai warware maka? Sai wanda yake da wannan ilimin na ɗibbun nabawi. To sai Shehul Islam ya Ibn Taymiyya yake cewa fa huwa idan min akbaru jihadi fi sabilillah. Wannan aikin shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah.
Malam ɗan Fodiyo, bukka sha sun kuyo, malam kogin
Idan kuna kallo yanzu za ku ga yadda muke yin artabu, irin yadda mu wannan cibiyar Dan Fodiyo muke karanta ruƙuya kenan. Aljani ya zo mu tattauna da shi, ba wai yana zuwa ba ne fa yan uwa, ba gayyata sa ake ba. Idan ya ji azaba ta dame shi ne saboda yawan karatu, in ya ji bala'i ya dame shi saboda yawan karatu da kuma maganin da muke badawa, shine yake bayyana kansa, ya kawo kansa, sai mu yi masa wa'azi. In ya ga dama ya shiga addinin musulunci, in baya so to dama la ikraha fi dini, ba lalle ba dole a cikin addinin musulunci, sai mu sallame shi. Amma dai wajibi ne in rabu da wannan marar lafiya. To yanzu in kuna kallo yanzu za ku ga wani aljani da muka same shi yanzu a jikin wata mata, wai a dajin Falgore ya same ta, ya shiga jikinta tun tana karamar yarinya, yake damunta, ya hana ta zaman lafiya a gidan aurenta, ya hana ta zaman lafiya tsakaninta da mijinta, ya hana ta ma samun kwanciyar hankali, ya hana ta gudanar da addini. Daman can kuma ya yi yunkurin ya hana yin auren ma bai samu dama ba. To wannan shine salon irin yadda muke yin aiki a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Allah ta'ala ya kare mu.
Malam ɗan Fodiyo, bukka sha sun kuyo, malam kogin iyo.
Ta baya
Eh, sai ya bata abu ta je ta binne a can bayan maƙabarta.
makabarta ta wani gari?
Maƙabartar ina?
Maƙabartar ta cikin Azare.
A cikin maƙabartar ko a gefe?
To wani kulli ya bata?
Eh, sai ta je ta haƙa ta binne.
Eh, shi kenan, kai kuma sai ka zo jikinta.
Wajen ina ne a maƙabartar ta haɗa?
Ita ta sani, a je a same ta.
Ita Aisha. To kai shekara kana a duniya kai?
Shekara ta 30.
Sunanka Awalu? Sunanka Awal?
Eh.
To me addinin ka?
Musulunci.
Ai musulmi ne kai?
Eh.
To amma kai Awalu, kai da kake musulmi, ya kake zaluntar bil'adama? Eh?
Wallahi in Allah ya yarda zan tafi, ba zan kuma waiwayar ta ba insha Allah.
Kai da kake tsaya mana, kai da kake musulmi, ita wannan ba musulma ba ce?
Musulma ce.
To kai baka zuwa makaranta ta aljanu yan uwanka?
Ina zuwa.
Baka san hadisin da annabi ya ce cewa al-muslimu akhul muslim ba?
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Yawwa, la yazlimuhu wa la yaqiruhu.
Kada ka zalunce shi.
Kada ka cuce shi. Ko? Wala yakhadhuluhu, kada ka kaskanta shi. To tunda kai musulmi ne, ita wannan ba musulma ba ce? Me yasa ka zo wurinta?
Musulma ce. Wallahi laifinta ne, ita ta je, ita ta je.
Ita wa?
Ita Aisha.
Eh, kai kuma ai kai malam, kai kuma ai kai da aka turo ka ba, kai me yasa ka zo?
Ka yi haƙuri wallahi, wallahi zan tafi.
Ai da Malam Musa ya ce ka zo, da sai ka ce ba za ka zo ba.
In Allah ya yarda ba zan kuma waiwayar ta ba insha Allahu. A je a tona abin anguwan.
Ina wancan da muka sallame shi, sunansa wancan?
Sunan shi ɗan mama.
Mun sallame shi ai.
Eh.
To shi yanzu yana ina?
Yana can ba ya musulunta.
To ya dawo jikinta? Da kuma dawowa?
Eh.
Sai kai ne kuma dawowa? Sai kai ne Malam Musa ya turo ka?
Wai akan ɗanta ne shi ya sa.
To ɗanta ba yana wurinta ba, ta riƙe abinta mana.
Ɗanta. To kai ina ruwanka da ɗan bil'adama?
Ina ruwanka da ɗanta?
Ina ruwanka da ɗan bil'adama?
Ta yi haƙuri wallahi, ko ta kuma zuwa ba ruwana da ita in Allah ya yarda.
Masu neman saduwa da mu, ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan Ɗorayi ƙarshen waya, wanda ni kaina ina nan, ka zo ka gana da ni, ko kuma sauran guraren da na riga na faɗa yan uwa, ko kuma a kira lambar waya kamar haka. Akwai 08035596017 da kuma 08023633128 da kuma 08067272451. Yan uwa, karmanta karkamanta, kana iya bugo mana waya mu tattauna da kai, mu aiko maka maganinka. Amma duk rashin lafiyar da ke da alaƙa da shafan aljanu, wannan kam sai an zo. Ba a yin aiken magani akan shafan aljani ko sihiri sai an zo. Amma duk sauran ciwuruka, hatta cutar da ake cewa ba a warkewa, wannan ba gaskiya ba ne. Muna iya aika maka da magani a duk inda kake. Yan uwa, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi cikin garin Kano, Ɗorayi ƙarshen waya, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam ɗan Fodiyo, bukka sha sun